من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما صاحب الزمان أرواحنا له فداء. إن شاء الله za mu ɗora a suratu Saba daga aya ta 15. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Daga wannan ambaton Saba ne ma ita surar ta sami suna Saba. To in ba manta ba, farkon sura ɗin nan, goshin sura ɗin zuwa aya ta 9, a dunkule maganan yana nuna cewa Allah ta'ala shi ke da iko da komi, komi nasa ne, kuma shi ke iko da wannan. Saboda haka shi kaɗai ke azurtawa, shi ke bayarwa. In mutum ya karanta daga aya ta 1 zuwa ta 9, abinda zai fahimta ke alhamdulillah alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. To shi duk bayanin cewa Allah ya komi nasa ne kuma ya san komi. Saboda haka kaga wato in kana neman komi, wajen wa zaka nema? Wajen wani mai komi. Yawa. To sai ya kawo majmu'a na ayoyi dangane da kuma baiwan da ya ma Dawud da Suleiman. Kaga wannan ishara ga cewa shi ke da komi. Saboda haka ya ba Dawud da Suleiman mulki. Ina masu bidan mulki da sukan bi hanyoyi daban-daban suna tsammanin shi ke bada mulki? To ga inda ake bada mulki. Kaga mai bada mulki sai ya ba su mulki ma irin wadda mamallaka ba su da irin wannan mulki din. Wani sarki ne ko shugaban ƙasa ko gwamna kaga yana da iko da iska da duwatsu da tsuntsaye da aljannu har da ƙarfe? To kaga da yake na Allah ne, sai ya ba Dawud iko, ainihin duwatsu ma na amsa tasbihi tare da shi da tsuntsaye, kuma ya sauƙaƙa mashi ƙarfe, ya zama ƙarfe a wurinsa yana da taushi, yana surki, kuma ya sauƙaƙe ma Suleiman iska har yana hawa kan iska ɗin, kuma ya sauƙaƙe masa aljannu suna masa aiki, kuma ya kwararo masa da ruwan dalma da sanyinsa ba da zafi ba, kamar yadda ake kwararo bubbugo da ruwa ya fito ta ido. To sai fito mashi da ruwan darma, sai ɗiba kawai juya shi yadda ya ga dama. To sai zama su aljannun nan suna mashi duk abin da ya sa su, har da gine-gine da kere-kere da sake-sake da sassaƙe-sassaƙe duk suna mashi. To kaga wannan ishara ne ga cewa wake da abu Allah, kuma yana iya ba shi ke bayarwa. To wannan ma abin da zamu karanta yanzu shi ma ci gaban wannan magana ne. Nan kuma an bada labarin Saba. Wannan misali ne na cewa Allah ke da iko kan komai, shine kuma mai bayarwa. Sai kawo aya daga tarihin Saba. Yanzu ba tarihin Saba za mu yi ba, aya daga tarihin Saba ne. Amma kafin ka fahimci ayan sai ka san kaɗan daga tarihin Saba ɗin. Saba daula ce da aka yi shekaru masu yawan gaske a mahallin da ke Yaman yanzu, wala Allah ma da Ethiopia da Eritrea da ma wani ɓangare na Sudan, duka suna cikin tsohuwar daular Saba. Wataƙila ma da su Zimbabwe, don akwai wani gini a Zimbabwe wanda ba wanda ya san kan gadon ginin. Ana cewa ainihin ko lokacin Suleiman ne ainihin ake haƙan dinari a wurin. Wani amshakin gini da suke ce ma ko katangan Zambezi ne, ba su san kanshi ba. Waɗansu gine-gine na duwatsu wanda suke zaune kusan da wurin ba su san tarihinsa. To kuma su to anan aka yi wannan daula. Ana cewa ita wannan daula ta Saba headquarter na Ma'arib ne. Ma'arib kuma na cikin Yaman na yanzu. Akwai gine-ginen da na Ma'arib din, akwai kuma gari Ma'arib yanzu aka zance nan da muke. Akwai ma lardi na Ma'arib da gwamnan Ma'arib.
To amma kuma bayan garin Ma'arib ɗin na yanzu da kamar nisan kilomita 3.5 akwai gine-ginen tsohon Ma'arib. Kuma 'yan shekarun baya kaɗan an tono fadan da ake tsammani na Bilkis, wanda ya nuna abubuwan da aka tono ya kai shekara 3000 da suka wuce. In ba manta a cikin suratun nan mun karanta kissan Bilkis ɗin nan, wannan ita ce sarauniyar Saba. To wannan daular Saba din ake ba da labari, wannan Saba din da Bilkis ta yi mulki, wanda tsuntsun huda-huda ya je gano waje iduka min saba'in bi naba'in yaqin. Yawa, to wannan Saba din ne. To kuma su mutanen Ethiopia suna cewa lalle headquarter Saba ba Ma'arib bane, Axum ne a cikin Ethiopia. Kuma suna cewa gidan sarautarsu ma 'ya'yan ko wani sunan ko Melinka, shi ɗan Annabi Suleiman ne da ita sarauniya Bilkis, wadda suke ce mata Makeda a harshensu. Suna sunan nake da Bilkis da Larabci, amma sauran harsuna sun kira ta daban-daban. To muna iya cewa bai ɓaci ba, tana iya wa Ma'arib headquarter Saba ne a wani lokacin, tun da Saba ba sunan gari ba ne, sunan ƙasa ne, sunan daula ne. Kuma daula na iya canje-canjen headquartoci daga wuri zuwa wuri. Saboda haka tana iya wa Ma'arib ya zama headquarter, Axum din ma wanda ke cikin Habasha ya zama headquarter, da ma wani suna cewa cikin Eritrea ne, kila duk bai ɓaci ba, amma dai daular Saba ake ba da labari. Kuma ga dukan alamu wannan isharar da aka yi, daular Saba inda ake nufi headquarter ta na Ma'arib ne, tunda har yanzu akwai alamomin waɗansu abubuwan da aka ambata a Alƙur'ani, kamar batun dam da inda dam ɗin ya balle, har yanzu akwai alamomin dam ɗin tsakanin duwatsu da suke da kuma balle wanda ya yanzu a wani bangalallen shi yana nan, ba ruwa yanzu a dam ɗin. To wannan daular ne Allah ta'ala ke bada misalin. To akwai aya yace laqad kana fi saba'in, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Akwai aya a Saba, ga Saba a mazauninsu, matsuguninsu, inda suka zauna, wanda yake nufin yanzu Saba sai dai a ce inda aka yi Saba, saboda yanzu ba Saba, an yi ta ta zama tarihi. To inda suka zauna maskanihim, akwai kira'an masakinihim, fi masakinihim aya, duka ɗaya ne. In ka ce maskanihim matsuguninsu, masakinihim matsugunansu, kaga wuraren da suka zauna, kaga kamar gine-ginen da ke Ma'arib da wanda ke Axum. Ma'arib na Yaman na yanzu, inda Ma'arib take an ce yanzu kamar kilomita 120 ne daga birnin Sana'a, babban birnin Yaman na yanzu. To akwai kuma birni Axum a cikin Habasha. To shi ma akwai gine-gine wanda suke so ma ayoyi na daular tsohuwar Saba. To akwai a wannan matsugunan su inda suka zauna kenan ada, yanzu ya zama kangaye, kango ne kawai zaka je gani. To aya ne ita kangon, kangon ka je ka ga wannan kangon ko kangaye din, in ka ce masaki ne duk ɗaya ne, duka aya ne. Ayan da ke nuna mene? Yadda daula aka ba azurta ta, aka yi mata arziki, ta yi ma Allah butulci, aka kawar da ita. Ayoyi da dama za ka iya gani a wannan. Kamar da ke gani kar yadda ma ce shekara kamar 10 da suka wuce ne aka tono shi wannan amshakin fada din na ra'ayin da ake tsammanin ko na ita wannan sarauniya Bilkisu, yawa, wanda ya nuna kamar shekara kamar ba 3000, 2000 da suka wuce, 2000 da yan kai da suka wuce. Jannatani an yaminin wa shimal, gonaki biyu dama da hagu. Kaga dama da hagun wannan gari wala Allah na Ma'arib ya fi kama da haka nan, tunda akwai asaran da ya nuna haka. Akwai gonaki biyu manya-manya a Saba, a headquarters Ma'arib, ɗaya a daman gari, ɗaya a hagun gari. Wato gari na tsakiya, gonaki sun kewaye shi. Wato in ka fita gari to za ka ga gona Ya kai wuri ya kai male-male da ruwa da shuke-shuke, ya kai ya komo ta kowane ɓangare, nan ɓangaren dama da hagu na garin ma'ana. Kulu min rizqi rabbikum washkuru la. Allah ta'ala yana cewa ku ci daga cikin arzikin Ubangijinku ku gode masa. Gashi Allah ya muku arziki. An ce daga cikin ayoyin Saba nan farko, Saba ɗin nan an ce sunan mutum ne. Na san mun taɓa lokacin da muke karanta suratul Naml mun kawo har da hadisi manzo Allah da yake faɗin kabilolin Saba da suka rabu, huɗu suka yi nan, uku suka yi nan, suka kabilolin su bakwai wanda suka haifi Larabawa. An ce shi sunan su Saba bin Yahshab, Yashhab ka bin Yashhab bin Ya'rab bin Qahtan, shi Saba din. Amma yanan Saba din ana nufin kabila ne ba mutum ba, amma asalin sunan kabilan sunan mutum ne. Kuma a cikin majama'ar bayan da akwai ruwaya cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi an tambaye shi dangane da Saba, ya ce mutum ne an tambaye shi, shi Saba nan arajulun amra'a, namiji ne ko mace? Sai ya ce namiji ne daga Larabawa, ya haifi ‘ya'ya tara, daga shida daga cikinsu suka yi Yaman, tayamana minhum sittatu, shida daga cikin suka yi Yaman, wata sha'ama minhum arba'a, huɗu kuma suka yi Sham. Sham na nufin a luga arewa, Yaman kuma yana nufin kudu. Amma da yanzu ya zama sunayen ƙasashe, akwai Yaman akwai Sham. To waɗanda suka yi Yaman su ne Uzd da Kinda da Muzhij da Ash'arun da Anmar da Himyar. Wanda kuma suka yi, aka tambaye shi su wane ne Anmar, su ya ce su ne Has'am da Bujaila. Duk kabiloli ne na Laraba. A cikin karatutukan mu irin Nahjul Balaga za ku ji ana cewa kabila ka duk lokacin yaƙoƙin su da tafiye su ana tafiya bisa kabila kabila ne. Ko tuta ne ma sai a ce ga tutan Muzhij, ga tutan Ash'arun, kamar wani Abu Musa al-Ash'ari ba Ash'ari ne, kabilolin Yaman ne. To amma wanda suka yi Yaman Sham kuma su ne Amila kabila ce, da Juzam da Laham. Laham nan ya sa ba ɗigo, amma Laham da ɗigo ne, Laham da Gassan. Waɗannan su ne kabilolin da suka yi Sham. Su Laraba a waƙe-waƙensu akwai labarin tarwatsa su da aka yi daga Yaman, wasu waƙoƙinsu na jahiliya duk cike ke da irin wayannan. A ina jin a wasu wani lokaci na taɓa ba mu labarin irin wannan cewa na ya gani a talabishin an nuna bikin waƙoƙin Laraba suna zuwa tsohuwan Saba a daji su yi wayannan waƙe-waƙen, sannan su dawo wurin ya zama sai kangaye kawai. Suna yawan tunawa da yadda aka tarwatsa su suka bazu zuwa ƙasashe daban-daban. To akwai aya a gidajensu. To daga cikin ayoyin da ake cewa akwai a cikin al'amarin Saba, ban san ko ya kawo shi a nan ba. An ce ainihin mace takan ɗauki kwando ta sa a ka. To ban ga wurin ba, amma dai na sa akwai wayan hakan cewa akwai takan ɗauki kwando ta sa a ka ta tafiya a gona tsakankanin itatuwa. To kafin ta fice kwandon ya cika da nunannun 'ya'yan itatuwa. Wato saboda irin kasan idan ɗan itace ya nuna yakan faɗo, yanko ya faɗo. To wanda za su riƙa faɗuwan kawai in ta sa kwandonta tana tafiya ta gilma, to sai ta fice kawai kwandon ya cika.
Ba tare da sun tsunko ba ma kenan. Kaga ma'ana wanda ya tsunko ma ya faɗo kila ba a buƙatar shi, sai a manta da sai dai a watsa. Ana sabon nuna, sabon faɗowa, sai a sa kwando kawai a wuce a kakawa, sai in ka fito kawai kwandon ka ya cika maƙil da 'ya'yan itatuwa. To kuma suna da gona irin wato kenan arzikin da Allah ya musu birjik, ta yadda kila ma wanda ya faɗi ƙasa don kansa ba su ci. Har wala yau daga cikin arzikokin da aka yi musu shi ma akwai ruwa, ban dai ga wurin ba, akwai cewa ainihin ba su da ƙwari masu cutarwa a garinsu, irin su kunamai da kiyasai masu cizo, kai har ma kuɗin cizo da kwarkwata ba su da shi a garinsu. Har ma aka ce in bako ya shiga garinsu alhali cikin jikinsa akwai kwarkwata sai ta mutu. To ka kila ma kaga ba sauro ke, saboda ka ba malaria ka gani. To wato kenan cikin ni'imomin da Allah ya musu gashi kuma lafiya lau, ba kwari masu cutarwa a garinsu. Hatta kwarkwata da takan bi jiki, to lalle ita ba ta nan, kuma har ma bakon ya zo da ita a jikinsa sai ta mutu. Haka kuɗin cizo shi ma da mutum zai ɗauke shi a kaya ya shiga garinsu sai ya mutu, baya rayuwa. Wani ƙwaro mai cutarwa har da su kunama ba su da shi. To Allah ta'ala ya musu ni'imomi masu yawan gaske, ga suna da madamai wanda suke dam madatsai na ruwa wanda suka datse tsakanin duwatsu, wanda suke malalo shi suna noma rani da damina. Saboda haka ku da'iman sarmadan su gonakin su ɗanyu ne kawai. To ga su lafiya lau, abinci birjik, ga ni'imomi. Shi ne Allah ta'ala ke cewa kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, ku ci daga arzikin ubangijin ku gode masa. Wato wannan ni'ima ce daga Allah ya muku, saboda haka sai godiya. Ballatun tayyibatun wa rabbun ghafur, gari mai daɗin zama ga kuma Ubangiji mai gafara. Ballatun tayyiba, ga gari lafiya lau, iska mai daɗi na bugowa, musamman ya ratsu tsakanin ruwa ya bi ta itatuwan gonakin nan ya bugo, zaka ji lib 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 yana ratsa wurin. Ba su san tsananin zafi ba ko tsananin sanyi, sun jau ɗin su ke madaidaici, lafiya lau. Su ci su sha su yi bacci lafiya lau, ba tsoron komi. To ba sai godiyan Allah ba. In Allah ya muku arziki sai ku ci arziki ku yi shukura. To me suka yi muƙabilin wannan nema da Allah ya musu? Sai suka ce madalla, fa'aradu fa arsalna alaihim sayral arimi wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Fa'aradu, sai suka bijire, maimakon godiya sai suka butulci. Suka ga cewa wannan ai ni'iman dama, ka san ɗan Allah ya mishi ni'ima sai ce dama tun fil azal aka abin yake, sai ce ilimin shi ne ya bashi. Da ayayin da aka ce kun ga yadda Allah ta'ala ya ni'imta ku da gonakai, sai suka ce a ai technology ne muke da shi, muka datsa ruwa, muke ban ruwa, kuma mutane mu sun iya irrigation, tsarin ban ruwa, sun iya ainihin tona ƙasa da sanin maganin ƙwari. Aka ce to gashi ba ku da ƙwari, suka ce ai maganin ƙwari feshi ake, ci gaba ne janyo. Aka ce to ai aka yi koda ba ya zo da kwarkwata, ai suka ce wannan ba wani ba ne illa ya kai dama yanayi ne haka yake, mu garin mu dama saboda yanayin mun sa iska tana hurowa ta tsakanin ruwa da itatuwa sai ya zama daidai, ai da za a yi wani ƙwaro mai cutarwa ma iya rayuwa. To ci gaba ne, technology ne, ilimi ne. So ba Allah ne ya musu bake, ballantana a ce za su gode wa Allah ni'ima. To sai Allah ya mai ba da ni'ima din sai ya ɗauke ya ce fa arsalna alaihim saylal arim, sai muka aika musu kwararan matattara. Arim shine dam, madatsa, ba an daddatsa ruwa ba ne. To sai Allah ya balle madatsan sai ruwan ya kwararo. Wannan ce muku har yanzu akwai alaman wurin da dam din ya balle yana nan, kuma lalle ba ruwa a wurin, kafaffen wuri ne kawai. Shikenan Su suna ganin ilimin su ne ya ba su, suka yi dam ya tsare, suka datsa ruwa ya hau ya toro ko tsakanin duwatsu. Akwai da madamai iri-iri, shi dam ɗin da ke tsakanin duwatsu ya fi kowanne. A wurare da dama za ka ga in za ka gan su dam da ke tsakanin dutse, irin shi kan zama za ka ga dutse da dutse sai su haɗu su tafi kamar su malala kamar kogi. To in aka samu aka datse tsakani, to sai ainihin ka ga dam ɗin ya tafi a milamilai. Yanzu haka akwai ire-iren su a Iran, irin wannan da suka daddatsa ruwa ya tafi, za ka yi tafiya da ku da dam ɗin milamilai, kuna fitare-fitare da dam tsakanin duwatsu biyu. To irin shi ruwan yakan hau ba kaɗan ba. Akwai wani wanda suke da shi a wani gari wanda suka ce an yi girgizan ƙasa, aka ce da ya balle da ba garuruwan da zai kwashe ba kaɗan ba ne. Sai aka yi sa'a girgizan ƙasan bai shafi dam ɗin ba, wanda yake wannan irin dam ɗin ainihin tsakanin duwatsu ne, in ya balle lalle irin ruwan da zai kwararo garuruwa da dama za su tafi ne kawai. To irin wannan dam ɗin ne suke da su, suna tsammanin technology ɗinsu ne. Sai Allah ya tura abin da aka ce ma Allah ya tura wasu halitta ne kamar masu kama da bera, su suka ci dutsen da ya datse madatsar. To ka san ayyin Allah da ka san bera dai ba zai ci ƙarfe ko dutse ba ko? To amma dai da yake Allah ne ya turo shi, shikenan sai ya gwagwaye dutsen, sai kawai dam ya balle dam kawai, sai ko ruwa ya kwararo, ya kwararo, ya malale, ya tarwatsa garin da duk gonakin gaba ɗaya. Kuna dai ganin yanzu a talabishin yadda ake nuna inda ruwa ke ta malala yana ta barna a garuruwa daban-daban. To irin wannan in aka ce dam ɗin kawai sai ya kwashe garin, ya lalata gona, shikenan an gama, ya tafi da komi, ya tarwatsa su. Sai da arziki. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn, muka bayyana musanya musu gonakin nan nasu guda biyu na da wanda muke cewa ainihin mace za ta ɗauki kwando ya cika da 'ya'yan itatuwa ba tare da ta tsinko ko ɗaya ba. Sai muka yi musu musaya da waɗansu gonakin su kuma guda biyu. Bi jannatayhim jannatayn, sai muka ba su waɗansu gonaki guda biyu. To amma su yanzu waɗannan gonakin wani waɗansu iri ne, zawatai ukulin khamd, masu abin da ake ci, wato ‘'ya'yan itatuwan su kenan. Hamtin ma'ana mur, mai ɗaci, wayansu abubuwan da ɗan adam ba zai ci haɗiye ba, in ya tsintsiya zai wurga. Yanzu akwai wasu ‘'ya'yan itatuwa suna ɗan ɓuɓɓullowa irin na daji, amma ba su ciwo ba, in ka tauna za ka wurga. Yanzu wurin ya zama hamada ne, saboda haka yanzu ɗan yawansu itatuwan hamada suke fitowa masu ‘'ya'yan da ba a ci. Wa asalin da wani abu mai kama sunan shi asal. Na duba asal ɗin nan gano wani irin suna ta shi misali da tumfafiya. Lalle ya fi kama da tumfafiya, amma ba tumfafiya ba ne, family ɗin tumfafiya ne. Ka san yanzu mun san tumfafiya nan yana wani irin katon wani ko ta za mu ce mishi da iska a ciki, in ka fasa ba komi. Yanzu idan kana da gonan tumfafiya mai zaka ci? Ba ka da komi. Saboda haka mafi kyawun sifan shine tumbafiya, yana kullowa, yakan yana da ganye mai kyau amma ba a ci. Sun dan do an ce akan shishuka shi a wurare a matsayin ado, amma lalle ba shi da wani amfani wajen abinci. Kuma itatuwansa sai dai a matsayin magani, dun baya itacen girki na kirki. To shine kaman asali na kaman tumfafiya ne, shi dai fi kama da daidai mu kwatanta shi. Na san mutane sun san tumfafiya wanda yakan yi wasu falafalan ganyayyaki wani katon kaman ɗa kore, amma in ka fasa iska zaka gani a ciki. Kuma ma ana cewa yana da guba, ko awaki zaka ga ba su ci. Wa shay'in min sidrin qalil, da wani abu dan na magarya dan kadan. To magarya yakan fito a daji, ana akwai itatuwan magarya yana wa wayansu irin ƴaƴa ƴan ƙanana kamar kurna, sukan bushe a wurga a baki a dan tsotsa bayan a gwaggwagwaye shi, yana da ƙwallo ƙato, a dan gwagwaye bayan a wurgar. Ina tsammanin ana iya samun ma ƙwaya magarya kila ana sayarwa ko, amma dai mutum zai dan gwagwaye bayan ne yana da dan gardi gardi. To shi kuma sai aka sa akwai dan magarya Amma shay'in min sidrin qalil, dan kaɗan. Ka san in ka tara magarya da yawa ma dai ka ci, ba za ka ci a kawo ruwa ka kwanta ba ko kai bacci. Ka san dai dama magarya ba kayan ba wani abin a ce abin kirki ne wanda sai dai a ci na marmari, ba a matsayin abinci ba. To shi yanzu abin da ya rage musu kenan daga itatuwa masu ƴaƴa masu ɗaci wanda ba a ci kenan, sai tumfafiya wanda baya ɗan da za a ci, sai kuma ɗan magarya shi kuma ba yawa. To ba sun ce ilmin su ne ba su ba, to ilmin nasu ya dawo musu da arzikin da yanzu a sa technology din. To yanzu kuma ka san za a sami kwari suna yawo ko, tunda hamada ne, har da macizai da kunamai yanzu sai su shiga yawo a wurin. Lalle wannan aya ce a inda suka zauna, tun da yanzu ayan tana nan har yanzu. Zancen nan da muke ba ayan da ba ne, ayan yanzu ne. A lokacin saukan Alkur'ani aya ce ga su mutanen da ake magana da su a lokacin, mutanen Makka, Qurayshawa, suna tafiya rihlatar shita'i wasai. Shita lokacin da suke zuwa Yaman kenan, sai lokacin da suke zuwa Sham. In lokacin sanyi ne, Yaman ta fi ƙarancin sanyi, sai su Yaman, saboda Sham tana da sanyi sosai. Saboda haka lokacin sanyi sai su Yaman. Lokacin zafi kuma Yaman na da zafi, sai su yi arewa, kuma zafin arewa kuma shi kun bai kenan. To lokacin related shita idan nan suna zuwa Yaman, saboda haka suna ratsawa ta matsugunan Saba, suna ganin al'amudai na gini wanda suka kakkare ne suka faffadi, amma yanzu ɗan adam ba shawar, suna wucewa. To har yanzu sai zama kuma yana zancen nan da muke har yanzu yana akwai wasu daga cikin matsugunan nasu da ba ɗan adam sam, kamar yadda ce Ma'arib, birnin Ma'arib akwai shi har yanzu. Akwai sabuwar Ma'arib da tsohuwar Ma'arib. Sabuwar Ma'arib akwai mutane, akwai gari har da gwamna. To amma tsohuwar Ma'arib tana nan, ana tourist na zuwa, masu yawon buɗe suna zuwa. To kuma in mutum ya shiga cikin hamada kuma zai ta ganin matsugunan Saba'awa ɗin, dun ba wuri ɗaya ba ne, ba gari ɗaya suke ba, akwai garuruwansu daban-daban, wanda zai ga kangayen gine-gine, sai ga al'amudai masu kyau sun kare, amma ba ɗan adam yanzu, sai dai ga irin 'yan itatuwan daji, sai kuma ainihin kadangaru na yawo, ko kila ma da su macizai, iska na buga bib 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 tana ta da kura, kamar ba a rayu a wurin ba, alhali da a rayu. To kaga ashe kenan tattalin arziki na ƙasa da ci gaban ƙasa arziki ne daga Allah ta'ala, ko ba lura ba? Kaga waɗannan da Allah ta'ala ya musu arziki sai suka ɗauka, suka yi butulci, suka ɗauka ilimin su ne ba su da ƙarfin su da sauran, sai Allah ta'ala ya wargaza. Shikenan kuma ƙarshen su kuma kenan sai suka tarwatse. Ai Saba ba ta sake zamuwa ba, zaunuwa ba kuma, shine suka tarwatsu suka zama kabilolin Laraba da suka, kamar da zuwa hadisi, shida suka yi yamma, huɗu suka yi arewa, suka zama wa'annan kabilolin daban-daban. To kaga shikenan kuma zance ya kare, ba a sake koma zama a Saba ba. Da ko sun yi godiya ga Allah, sun gode ni'iman da ya masa, suka yi ibada gare shi, to da ya ƙara masa. Wala in shakartum la azidannakum. Kaga da sun yi shukura da Allah ya ƙara arzikin nasu ne. To da suka yi butulci, kamar da Allah ta wala in kafartum inna azabi, to kaga yanzu suka zo kai butulci kuma sai Allah ta'ala ya azabta su, sai tarwatsa su kawai. Shikenan ƙarshen ƙasan ke, daula ta ƙare, a ƙarfan daula wannan da muka karanta labarinta a cikin suratul Naml, wanda alhuda-huda ya je gano ƙarfan daula, sai ce wa utiyat min kulli shay, a sarauniyarsa an bata komi, wato komi da ake buƙata don mulki, ga yawan mutane, ga yawan arziki, ga runduna na mayaka, ga kaza ga kaza, abin da ake buƙata, kuma ga ta da hamshakin fada da wani katon karaga mulki. To ita ce Annabi Suleiman ya aiki alhuda-huda ta takarda ya kai mata, Wannan ba labarin zan maimaita ku. Har ta gwada ta ce to annabi ne wannan ko sarki wanda zai zo ya mana fin ƙarfi, bari in gwada. Da ta gwada ta gano annabi ne, sai ta imani da shi, sai ta ci gaba mulkin sai ya tabbata. Saboda haka tarwatsa su ba zamanin Bilqis ba ne, zai wani zamani ne baya aka samu wasu mutane da suka yi butulci, ba su bi tabarkin ita Bilqis din ba, wanda ita da ta gano hanyar Allah sai ta yi imani. Su daga baya kuma arziki ya yawaita, kuma mutane suka fara tunanin ma ba ma Allah ne ya ba su, ci gaban su ne ya ba su. To tana ba ba mu labarin Saba ɗin nan annabi ne aka tura ya musu ce musu ku kaman kulu min rizqi rabbikum washkuru la. Tana iwa kalma ce ta zo daga bakin wani annabi, Allah yake ga masa haka, ko kuma wani bawan Allah. Malamai suna cewa tunda ba ba mu labarin annabi ne ko wani bawan Allah ba, tana iya ɗaukan annabi ko wani bawan Allah, don Allah ta'ala yana iya magana ta hanyar bayinsa daban-daban, ko wani ya kai musu da'awa ko kuma an tura musu annabi. To daga nan dai kuma suka yi butulci, suka ce sam su ba batun bin Allah da annabi ba ne, su ilmin su ne ba su. To kaga sai yanzu ba kasan kuma. Zalika jazainahum bima kafaru. To wannan abin da muka yi musu nan ya zama da suna cikin arziki, muka birkita komi, yanzu ya zama sun koma mata dauta, sai watsewa ba zaman gari kuma. To mun sakamta musu ne saboda kafircin da suka yi. Kafirci a nan yana ya iya ɗaukan ma'anan butulci, butulu. Wa hal nujazi illa al-kafur. Wanda wa hal nujazi ana ce mashi wa hal yujaza har wala kirawoyi daban-daban. Wa hal nujazi wannan wato kenan ga Allah ta'ala ke cewa to shi muna irin wannan jaza'i ga wani, irin wannan jaza'i mukan yi ma wani illal kafur, sai mai yawan kafirci. Dan adam wani lokaci zaka an mishi arziki na yana saban Allah ma kuma dai ya san Allah ya bashi, kuma dai ba dai ya butulce ma Allah. Mani wani lokaci ya istighfari, wani lokaci ya laifi. To shikenan wannan da sauƙi sauƙi, amma ya butulce gaba ɗaya ce ba shi san ba daga Allah ba ne, to kafur kenan, yawa mai yawan kafirci. To irin wannan jaza'i suwa ake ma? Kafur ake. Jaza'in da nan da nan a sunce muku ni'ima, a koma a kurasa ta. In kuna cikin arziki ne ku zama matalauta, in kuna da gona ne ta bushe. To irin wannan suwa ake ma? So kafur ake ma, illal kafur, sai mai yawan kafirci. To sai aka koma dangane da ni'imar da suke ciki a da kuma waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahiratan wa qaddarna fiha as-sayr. Muka sanya tsakanin su su Saba kenan da alƙaryan da muka yi ma albarka, ita ce Sham. Sukan yi tafiya zuwa Sham, ƙaryatar lati barakna fiha, kamar yadda ya zo a cikin Isra, alladhi barakna hawlahu linuriyahu ayatina. Ƙasar Sham ne Allah ya arziki mai yawa a wannan muhalli, Allah ya turo annabawa da yawa a wurin, ya sa kuma duk al'amarin risala yana da dangantaka da wannan wurin. Hatta wannan manzo namu da yayin da za a yi mi'raji da shi zuwa sama, sai da aka kai shi wannan mahalli, sannan aka yi mi'raji shi zuwa sama, wanda ya nuna dukkanin annabawa na da dangantaka da wannan muhalli mai tsarki. Saboda haka tsakaninsu da waɗannan kuma yana iya ɗaukan hadda Makka, tunda in za a tafi Sham ana bi ta Makka. Saboda haka yana iya ɗaukan kama tun daga Makka har zuwa ƙasar Sham ɗin, duk wurin da Allah ya albarka ne. To tsakaninsu da wuraren da ƙuran lati barak na fiya, alƙaryar da muka yi ma albarka, ƙura yana jam'i ne, alƙaryu kenan yawa, saboda can Sham ƙasashe ne da garuruwa ne daban-daban. To ƙuran zahira akwai garuruwa bayyanannu muka sa tsakaninsu. Wato tsakanin in suka tashi tun daga Saba in za su je Sham akwai wata hanya da suke bi. To tsakanin nan akwai garuruwa daban-daban bayyanannu.
Bayyananu ana fassara shi da cin bayyananu ta fuskacin cewa kana iya hangowa, wato daga wannan garin zaka iya hango gari na gaba, in ka je gari na gaba kuma zaka hango na gaba, in ka je gari na gaba zaka hango na gaba. Kun san tafiyan da yadda ake, aka riƙa tafiya ne ana yada zango. Ina jin na yi wannan maganar dangane da guduwa shaharun warwawa shahar, cewa galiba akan tashi tafiya da safe, da sassafe bayan sallar subahi, to sai a yada zango da garjin rana, a yi a zuhur da la'asar a ci abinci a huta. Sannan kuma in rana ta yi sanyi sai a sake hawa a kama hanya, sai a sauka bayan da isha, a yi magarba da isha, a ci abinci a huta. In an so ana iya tafiya da daddare sai a isa gari na gaba da subahi. In an so kuma ana iya kwana a nan da safe a tashi. Amma dai za ka ga zangonni ainihin yadda matafi in ya tashi da safe da rana ya kai zango, in ya tashi da yamma da tsakiyar da yamma yammaci wajen bayan la'asar kafin dare ya kai zango, in ya tashi cikin dare kafin safe ya kai zango. Haka tafiya take, akwai zangonni ɗin. To irin wa'annan zangonni yakan kasance akan gina su, ana kiransu da sunannaki daban-daban. Wannan da Hausa muna ce masu zango. Da yawan garuruwan da muka je gari namu ɗin nan duk zangon matafiya haifar da su, har da Zariya nan da muke zauna zangon matafiya ne guda biyu, wanda hanyoyi biyu da suka taso, ɗaya ta taso tun daga wajen ƙasan Borno ta ratsa ta yi Gwanja inda ake siyo goro, ɗaya kuma ta taso tun daga inda Agadas take yanzu, lokacin kila ba Agadas, daga nan ta kai wajen Ujili, wajen ƙasan Igala, suna siyan jakuna. To fataken jakuna sai su bi ta nan, fataken goro su bi ta nan, to sai su haɗu a Zaria nan wajen filin babban dodo, sai a yada zango. Daga nan sai aka kafa gari. To kaji da yawan garuruwa haka nan asalin su kenan, da yawan garuruwa asalin su kenan, zangonni ne na wucewar mutu fatake. To zangonnin wani lokaci akan yi su ne ba gari bai, sai a kafa wuri a haƙa rijiya, a shuka 'yan itatuwa, a 'yan gine-gine, akan ce musu riba ta wani lokaci wanda da ya zama da ruwa da sauransu. Wa'ansu kuma yakan zama kawai ya kafu a wurin, sai ya zama idan fatake sun zo sai saya da zango. A kisan yaƙin Badar an ce lokacin manzala je na zagawa ji ta ina Abu Sufyan ya fito, ta ina kuma Qurayshawa suka fito, sai suka ce sai ya ji wasu 'yan mata suna magana, ɗaya tana ce ma ɗaya, idan ki bani bashi yanzu, nan da kwana 3 fatake za su iso, sai in musu aiki in biya ki. Saboda haka sai ya gano nan da kwana 3 Abu Sufyan zai iso, sai suka ba da wuri suka kawo. Shi kuma Abu Sufyan yana zuwa sai ya je ya ɗibi ƙasan kofatan raƙumin da suka tsaya a wajen rijiya, ya sansana ce wannan raƙumin daga Madina ya zo, mu bar wurin. To kaga wato kenan zangonni yakan kasance akwai gari da ruwa. To irin wannan a yanzu haka akwai hanyoyi fitattu da aka sani, kamar wannan hanyar fitacciya ce daga Yaman zuwa Sham, wanda Qurayshawa kan bi a hirar shi ta wasu sananniyar hanya ce. Akwai kuma wata sananniyar hanya da ta tashi tun daga Afirka ta Arewa ta nausa har China, ana ce mata hanyar suliki, sananniyar hanya ce. Akwai hanyoyi fitattu. Mutum ya je kamar in ya je Iran ne tafiya daga tsakanin Qum zuwa Isfahan, zai ga zangonni din duk an aje su domin tarihi, an ba su har yanzu. Zangonnin da ake sauka na matafiya suna nan da gine-gine irin na da, an ba a tsaya ba. Yanzu dai zaka kana tafiya akan titi zaka ga ango ne, amma an kiyaye su saboda tarihi kawai. Da nan yanzu dan mutum baya buƙatar ya tsaya irin wannan zango. Yanzu kuma muna da sababbin zangonni daban, su gidan mai ne sai kaga da kuma wani dan restaurant a wurin wajen cin abinci da sauransu. Yanzu kuma daɗa salon tafiya ya sake, amma na raƙuma an bar su domin tarihi yawa. To irin waɗannan zangonnin sai ya zama shi Allah ta'ala ya yi mutanensa ba wata ni'ima tsakanin gari zuwa gari, in za su tashi za su je Sham, to tsakanin su dan tafiya kaɗan kaya da zango ga gari babba. Daga wannan garin kana hango na gaba, in ka tashi sai nan da nan kaya da zango, ga gari, ga gidaje, ga abinci, ga wurin kwana, ga komai da komai. Saboda kan suka tashi zuwa Sham cikin sauƙi kamar kana gari ɗaya.
In da kawai ko ina ka ga dama sai ka yada zango. Za ka iya tafiya ma ka ce bari in karasa garin can, sai in yada zango a nan, sai ka ce kuma bari ma in je can, kawai nan da ni cikin sauƙi. Yawa quran zahira wa qaddarna fiha sayr, ma'ana kenan yawa sai muka takaita musu tafiya, wato tafiya ba sai ka daɗe kafin ka yada zango ba, saboda garuruwan kusa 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 suke. Saboda haka mun takaita musu tafiya, ba sai ka yi tafiya dogon zango kafin ka sami zangon da zaka yada zaka sauka ba, ka sami ruwa ba. In ma ka tashi da safe da hantsi ma akwai gari, in ka tashi da hantsi da rana akwai gari, in ka tashi da zuhur da la'asar ma akwai gari, in ka tashi da la'asar magariba akwai gari, in ka tashi da magariba isha akwai gari. Ya kaga da me ka manta? Ba wata matsala, kawai tafiya cikin sauƙi. Siru fiha layali ayyaman aminin, muka ce da su ku tafi a wayannan matafiyan ku ga zangonni daban-daban cikin sauƙi, ku tafi dare da rana. Siru fiha layaliya da darare wa ayyaman da yinnai, amini na cikin aminci, ba ka jin tsoro. Kamar mutumin da yake zai ratsa daji, ai kaga yana jin tsoro ko? To wanda yake tafiya a cikin gari fa yana jin tsoron me? To kamar tafiya a gari ne, saboda zangonnin kusa-kusa suke, kuran zahira tsakanin wannan alƙaryar da wancan ana gani. In ka zo na alƙaryar kana hango, kana hangen wancan, ka san ba nisa ko? To saboda aka tafiyan su in suka tashi tun daga Saba har su kai Yaman, kamar kana zaune kana tafiya a gari ɗaya. Muka ce to gashi nan mun sa muku zangonni sassauƙa a kusa-kusa, kuran zahira, ko ku tafi dai ko cikin dare ko cikin rana cikin aminci, baka da haubi ko naman daji ko yan fashi za su tsare ka, saboda a gari kake ba a daji ba. To me suka ce su wayannan da aka yi musu wannan ni'ima? Faqalu rabbana ba'id baina asfarina, suka ce ya Ubangijinmu, nisan ta tsakanin matafiyanmu. Ba an ce musu cikin sauƙi zangonni kusa kusa kusa, suka ce da lokacin ta yi ko annabinsu ko wani bawan Allah ya ce musu kun ga wannan ni'ima da Allah ya muku, gashi ya sa muku yinnai, Allah ya ta'ala ya ce suru fiha wa layali wa ayyam aminin. Suka ce a ka ɗauka Allah ne ya wannan ni'ima? Ai ba Allah ya yi ba, ilimin mu ne, mu muka tsatsara garuruwan, muka haƙa rijiyoyi da rijiyoyin burtsatsai, muka aje tankuna na ruwa yana da zabin ɗin shi, muka yi kaza muka yi kaza muka sa hotaloli. An ce maka Allah ne? To in Allah ne ya yi, to ba'id baina asfarin tir ka kama wanda suka ce rabbana abdul alaina hijaratan min as-sama'i tir, suka ce to in dai ma Allah ne ya wa'annan zangonnin kusa kusa, to ya nisanta tsakani, ya zama in mun tashi sai an kwana uku ba a je wani gari ba, a ga ko ba za mu iya tafiyar lafiya lau. Kawai Allah ya sauke. To ka ji butulci kuma, in aka yi ma mutum ni'ima shi kuma sai ya koma ce a tafawa ba an mashi ba ne, wai shi ne ma yake da ilimi, shi ma ya makansa wannan abubuwan. To ka gani, to ka gani, sai suka ce ba'ir baina asfarin, to nisan ta tsakanin tafiyan namuna, yanzu ya zama tsakanin gari da gari da nisa. Wa suka ce roƙa ya masa wannan? Wai Allah ya ƙalo rabbana, fa ƙalo rabbana ba'id baina asfarin, ya Ubangiji mu to nisan ta tsakanin tafiyan. Wa zalmu anfusahum, suka zalunci kawo kansu. To kaga cikin bayan wancan ni'imomin da aka faɗi na farko, to kuma daga cikin ni'imomin da aka yi masu har cewa tafiyansu daga tun daga Yaman har zuwa Sham cikin aminci, saboda ga alƙaryu na tsakanin, suka ce a nisan da tsakanin ma ba ai ba, wato ma'ana ba Allah ya masu. To kuma lokacin da Allah ta'ala yanzu ya tarwatsa su, sai har wala sai ya tarwatsa alƙaryu, sai ya zama yanzu tafiya ɗin cikin ƙungurmin daji mutum zai ba ruwa, sai dai in ya zo nan ya ce da can zangon nan akwai ruwa a wurin da gidajen mutane, amma yanzu babu, ba zai iya da zango a gun. Shi da ya ɗauka iliminsa ne ya bashi, ba ilimin Allah ba ce. To yanzu shikenan, wa zalamu anfusahum, suka zalunci kawo kansu, sai aka yi musu sakamako da mene? Faja'alnahum ahaditha, muka sa suka zama labarun duniya.
Sai tattauna ce an taɓa yin a hadis, a tattaunawa sun mammashe su kayan tattaunawa. Yanzu gashi ma muna tattaunawa da yanzu muna labarin Saba, muna cewa wuri kaza, wuri kaza, da ba Saba ɗin. Da yanzu ne sai ka ce a tafi Saba, da yanzu da ma akwai Saba Airline wanda zai sauka da kai kawai da sauransu, da akwai katuwan daula sunan ta Saba, amma yanzu ta zama a hadis, ta zama labaru, ta zama tarihi kawai. Wa mazzaqnahum kullu mumazzaq, muka mutsutsuka su duk mutsutsukawa, ma'ana muka daidaita su, muka rarraba su, muka farraka su. Kamar faɗin Annabi cewa ƙabilu 10 ɗin nan, shida suka yi nan, huɗu suka yi nan, shikenan yanzu khalas khalas, an gama. Da ko Saba daula ce babba, 'ya'yan mutum ɗaya sunansa Saba, yanzu sun koma ƙabiloli daban-daban, wasu na Yaman, wasu na Sham, an tarwatsa su kamar ba a yi su ba. Mazzaqnahum kullu mumazzaq, muka ɗaiɗaita su duk ɗaiɗaita, aka ma'ana aka rarraba su suka zamsa, shikenan an tarwatsa inda suke matsugunnan su masu kyau masu ni'ima, an busar da ni'iman su ba zama. Idan wuri kuna zaune kuna noma sai ya bushe, sai mene kuma? In kuna noma da kiwo sai wurin ya bushe, sai mene? Sai tserewa kuma, sai a nemi wani wuri kuma ba zama. Kuma da wayan gaske ku tashi gaba ɗaya ku nufi wani wuri, sai dai ku tura wannan ya gabas, wannan ya yamma, wannan ya kudu, wannan ya arewa. Maimakon kuna tare gungu wuri guda, ruwan ya wadace ku, in kuka je kuka samu ɗan ƙaramin ruwa sai a yi rigima. Dole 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 sai dai wasu su zauna kaɗan, wasu su tashi, dole ba zai ishe ku ba. Alhali da ku kuna zaune wuri ya ishe ku, ga ruwa malemai, ga gonaki lafiya lau, ga abincin ku ba ma sai kun noma ba, ga ma 'ya'yan itatuwa ba ma sai kun ɗaso ba, ba sai an sa ma ƙasa an fisgo ba, kawai faɗowa yake, wanda yake faɗowa yake ka, ba ma za ka tsinta ba, ba ruwan kama da wanda ya faɗi ya kwana, sai dai a yar fresh wanda ya faɗo kake so. Ko ka gani? To ka gani, amma yanzu ka gani. Wa mazzaqnahum kullu mumazzaq inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. A cikin wannan abin da aka yi masa ba ɗin nan, sakamakon da aka yi masu bayan da suka yi burtulci, akwai aya ga duk mai yawan dauriya, mai yawan godiya. Wato ma'ana wanda duk yake yawan dauriya ga masibobi da suke samunsa a tafarkin Allah, yake kuma yawan godiya ga bisa ni'iman da Allah ya masa, domin an kai mubalaga, sabbar ba sabir ba, shakur ba shakir ba, mubalaga ne, an ƙuriya dauriya din aka ce mafi dauriya. Duk wanda ke dauriya kan masa'ib ya san cewa in ana jaraba ka, ana nan ana nan, inna ma'al usri yusra, to zai ɗauki aya daga Saba. Shakur mai yawan godiya, wanda ya san cewa in Allah ya maka ni'ima sai ka gode, to shi ma wannan aya ce gare shi. Ma'ana duk wanda ya kama tafarkin Allah, to shi yana iya gane wannan sakamako irin na Allah ga mutumin da ya yi shukura. Saboda haka shi wannan zai ɗauki darasi. Sabbarin shakur. To ka gani, shi mai mutumin da yake tafarkin Allah ana fitinan shi, kamar su mutanen Annabi a wannan lokaci ba ana fitinan su ba a lokacin saukan wannan aya, to sun san rana na nan zuwa insha Allah, Allah zai marraka musu da daula kamar sa ba ko ma fiye da sa ba. Saboda ka sai dauriya. To kuma an daure har Allah ya kawo ni'ima, saura sai mene kuma? Sai shukura kuma yawa. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. To kuma Iblis ya gazgata musu zatonsa, sai suka bi shi, sai kaɗan daga cikin muminai, cikin mutanen sa ba ɗin, duk da ba duka akan taru a lalace ba, akwai tayi akwai su masu kira ga jama'a cewa ya jama'a, mu gode ma ni'imar nan da Allah ya mana, wannan bawan Allah da ke mana wa'azi Mu saurare shi, duk ba ba mu labarin ko annabi aka tura musu ko kuma ko ya zama annabi ko na bawan Allah. Wannan abin da yake faɗi gaskiya ne. Mu yi shukura, mu zo mu yi godiya ga Allah, mu bauta masa. Allah ne wanda suka ga Allah ka kankamo kawai busashe. Wani Allah ne ke nema kawai su kawai daga kawai mun ci gaba kawai ilimin mu ya kai inda ya kai wai a zo a bi shari'a musulunci. To wannan ba za su sabo ba dai a ƙasar nan ba, saba'in da ta ci gaba daula karɓa ku zo kuna ce mana a koma ci baya, a ce baya ana wai addini. To ka gani kansa ya waye. To ga irin tsiyan nan, ga sakamakon wayewan kan nan. Ka gani. To Iblis ya gazgata masu zatansa. Menene zaton Iblis? Sadaka alaihim Iblis zanna. Iblis ya gazgata masu zatansa. Inna wallaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum wa'adal fa akhlaftukum. Shine kenan. Sai Allah ya musu alƙawari na gaskiya, shi kuma Iblis ya musu alƙawarin ƙarya. Menene wa'adu Iblis? Zanna Iblis inda zatansa inda ya ce la udillannahum wala ugwiyannahum, sai na batar da su, sai na rudar da su. To kaga ya gazgata musu wannan zato nasu. Ya zo ya nuna musu cewa wannan duk ba wani ba wai batun Allah ne ya muku wannan ni'iman ba, wannan kawai su masu kira ga addinin Islam ɗin nan ainihin cibayayyu ne, kankamo busassu kawai, wanda suke neman su malƙa abu a hannun agogo ba, terrorist ne ma da kawai. To shi ne ne mana ba za ka yi kullum a sami abin da aka makala ma mai addini. To shi ne na ce kawai da Allah kuma ta da su ga kan kun sami ci gaban ku da wayewan ku ana neman a malƙa hannun agogo ba, wai ku wai ku bi Allah da Annabi. To wannan ai ba shi ne. Sai suka ce to shikenan, sai suka bi Iblis. Fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin, sai kaɗan daga cikin mu'minai wanda su suka tsaya suka dage kaɗan ƙwarai, wanda yake kuma kaga idan musiba ta zo kaga su ma sai dai su koma wasu garuruwan kuma tun da ba garin an gama kalilan ne. To kar ka ce Iblis ya ja musu, kar ka ce Iblis ya ja musu, kar ka ce Iblis sadaka alaihim Iblis zannahu, kar ka ce Iblis ya ja musu. Wa ma kana lahu alaihim min sultanin illa lina alama man yu'minu bil akhirati mimman huwa minha fi shakk. To shi Iblis ɗin nan bai da sultani a kansu, iko ba gwamnati ya kafa ya kawo rundunar shi ya ce dole a ba, shi waswasi ya musu suka bi, ko ba lura ba, ba iko yake da shi ba. Mun sa Iblis don ya jarabci kafirai. Na'am, yana fitanan mumine ma, sai dai mumine ba ya iya musu komai. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawi. Ga algawin su suke bin Iblis. To amma muminai bayan Allah su ba da ko ba zai iya komai a kansu, saboda sun san kiran shedan ne. In ya sa musu rudin cewa ai wannan ilimin su ne ya ba su, ai ƙarfin su ne, ai su sun fi ƙarfin kaza, ai kaza kaza, shi mumini ba zai wannan ba zai rude shi ba, zai ce wannan ni'ima daga Allah ne, Allah ne mahaliccin sama da ƙasa, shi ke ba da komai, shi kuma yi wannan ni'ima da. To shi ko wannan Iblis in ya hura kunnen butulu, shi butulu sai ga ya ga mishi gaskiya. To ba yana da iko ne a kansu ba, illa iyaka jarabawa Allah ya sanya Iblis yana iya hura kunnen mutane, wasu ba su ci jarabawa ba. Illa lin alama man yu'min bil akhirati mimman huwa minha fi shakk, sai domin mu san wane ne yayi imani da lahira, wane ne ke shakka dangane da lahira. Yawa shi yasa yake iya yiwuwa kenan wani ya bi kiran Iblis. Iblis zai zo ya kira. Na'am, Iblis yakan yi kira da tabakunan mutane, saboda lokacin da Iblis yake kore ma mutane kunni ina ai wasu ne za su riƙa kira kuma su riƙa da'awan cewa su sun ci gaba ne, kansu ya waye ne, suna da ilimi ne, kuma yanzu an ci gaba ba batun a koma ma addini, addini ci bayanci ne da sauransu da sauransu, cewa zai rarraba kawo kan mutane, kowa da addinin da ya zaba. Addini abin ne tsakanin individual da ubangijinsa, kawai abu ne da ya shafi kai kanka da bai shafi ƙasa ba. Kar a kawo masu batun Addini a tafiyar da ƙasa, ba a gwama addini da siyasa. To kaga duk waɗannan wahayin Iblis ne. To amma akwai profesoci masu yada wa'azin Iblis ɗin, ko ba lura, su ne malaman Iblis. To su kuma maraji'an Iblis sai su ta bayyana wahayinsu, su ta bayyanawa, su kuma jama'a su ce gaskiyan ku. Sarakai kuma su yi barazana, su ce wanda bai bi wahayin shedan ba za su gasa ɗanɗana masa kuɗa. To shikenan, kaga a nan wanda ya imani da lahira ya san cewa wannan gwaji ne daga Allah, kuma za a koma wajen Allah a sami sakamako, shi wannan zai ruɗe shi? Shi ba zai ruɗu ba. To wanda kuwa yake shakkar lahira, shi duniyan ya sani kuma kawai yake ganin ta yi masa daidai, to sai ya bi kiran Iblis ta bakunan masu magana da yawunsa. To ka gani, saboda haka kaga sultanin Iblis akan ruɗaɗɗun da suka bi shi kenan, wanda suka bi shi. Wa rabbuka ala kulli shay'in hafiz, ubangijinka mai kiwo ne kan komai, yana kiyaye komai. Saboda kai kaga ainihin Iblis ba shi da iko akan wasu bayi na Allah ta'ala kenan. Ballantana ya iya ƙazantar da su da irin miyagun aƙidunsa. To haka. To wannan kaman ƙarshen magana ɗin kenan. Wannan ya gazgata abin da goshin sura ya ɗauko magana a kai. Allah ke da komi a sama da ƙasa. Saboda haka kaga hadda mulki da arziki, arzikin sama da ƙasa. To don haka kaga aka baka misalin, kaga Allah ta'ala ya ba Dawud da Suleiman mulki, ya mallaka musu har iska da duwatsu da tsuntsaye da aljannu. To kuma kaga Allah ta'ala ya azurta Asaba, ya wadata ta da arziki, da ta yi butulci aya ce gare ta, ainihin aka raba ta da wannan ni'ima, ya zama yanzu ba ni'ima din. Kaga da ainihin mutum ne ke yi, ba sai ya dawo da ni'iman ba. Idan ilimin su ne yasa suka iya yin dam, dam yanzu ya balle, ya wargaza gari. To yanzu ba ilimi sai ya kawo yadda zai kuma zuƙe ruwan ba, ya zuba shi a tanki? Eh mana, ba technology ne ba? Ya kamata technology in ya yi dam ya kuma samar da reservoir, ƙaton reservoir da zai iya kwashe ruwan dam ɗin. Da zaran an ga wani ƙiƙi ƙauƙau sai a su sai koma tanki. Sai kawai sai kaga technology, sai a sake gyara damarin, sai a zu sai a koma da ruwa. Yanzu kaga ƙasashen da suka ci gaba ga gan suna ta fama da ruwa ba, ana ta zuba a guje. To inda kaga sai suna cewa wai nature, nature, nature. Ka gani, Allah ya sauke. Kai dai wanda bai san Allah ba dai baya gane komi. Ainihin shi kenan. To tunda ku kun ɗauka kuna da ilimi ne, to yanzu me yasa ilimin ku bai hana ku ku ci ƙarfin nature din ba? Ku ci ƙarfin nature din man, tunda ki kuna da ilimi. Kaga yanzu ainihin lokacin da wayannan masu kai hare-hare ɗin nan sun je sun rugurguza Iraq, sun je sun rugurguza Afghanistan, suna kai hare. Sai Allah da ya tura tsunami a ƙasan Indonesia, sai suka ce kaza kaza, a yi ilimi ba a yi tanajin kaza ba. Sai Allah ya wurga musu nasu. Sai su New Orleans, Indiana, jihar Indiana, gaba ɗaya ruwa ya shafe su, sai kuma ya zama, sai suka zama sun zama su ma ainihin talakawa kaman kowa. Ana ganin su suka fi kowa ci gaba, sai ka sun zama ba su da komai, suna cewa a zo a taimake su. Sai ga Cuba tana tura musu likitoci. To ka gani, sai wata na ga ana panel ana tattaunawa, har da tsohon shugaban America Jimmy Carter a cikin tattaunawa. Aka ce to sun sha mamaki, sun ga irin wa'annan musibu suna aukuwa a wasu garuruwa, America tana taimakawa. Suna ganin kamar sun ga sun da ya same su, sai suka zama da su da wancan ƙasashen duk ɗaya. Sai shi ka da ke cewa ga dukkan alamu dai wannan nuna dai duk cikin mu, duk cikin mu ajizai ne. Ce to kai ba ka faɗa, ashe kai ba za ka, duk ɗan adam ma ashe ajizi ne. Kaga su wayannan masu tunƙaho ɗin ashe sun gano yanzu ashe su ba su iya komai ba. Da musiban ya zo musu sai suka kasa kulla komai. Yanzu inda irin wannan duk ya sami ƙasan su, kana tsammanin me za su yi?
Sai tarwatsewa, sai dai su zo nan suna da ƙuraƙwawa ba su rumfa. Ce ba Amerika gaskiya, sai dai a ba sai ka kwana a kurkin kaji. Duk tsayen da kai kaga yanzu gada baka da komai, tana iya yiwa haka nan. To akwai tawili da aka samar waya daga a'immatu Ahlul Bait dangane da wannan misali na cewa ainihin wannan aya har wala yau misali ne aka bayar dangane da su a'immatu Ahlul Bait, cewa a cikin ihtijaj daga Bakir alaihi salam a hadisin Hasan al-Basri dangane da wannan aya, Imam Baqir alaihi salam ya ce wannan misali gare mu ne aka bayar a Alqur'ani. Wa nahnu alqura allati barakallahu fiha, wani alƙaryun da Allah ya yi ma albarka din. Sannan kuma waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha, to ja'alna bainahum wa bain shi'atihim qura allati barakna fiha quran zahira wal qura zahira ar-rusulu wan naqalatu anna ila shi'atina wal fuqaha wa fuqaha shi'atina. Wayannan sune qaryatul lati barakna. Wannan misali ne, tawili ne, akwai fasara, nayi muku fasara, yanzu ina muku tawili. Tawili shine wato misali ne in ka lura cewa Allah ta'ala ya yi ma wannan al'umma albarka, da ya mata albarka ba kaɗan ba, sai ya kawo mata a'imma wadda za ta tsamar da ita, ya yi mata jannatai masu ni'imomi suna gangarowa. To su kuma sai suka kawar, sai suka ɗauki wasu jannatai na ɗaya da wata ukulan kamar suka ɗauki wani da wani. To su kuma suka fitar musu da magariya da tumfafiya. Aka ɗan samu ɗan magariya ɗan taɓa, amma kuma dai galiba shi ne zaka ga ɗan samu hadisi sahihi, amma galiba daga ɗan tumfafiyan nan sai kuma ɗan abin nan mai ɗaci da zaka shine ainihin zaka ɗiba. To ka gani, to su kuma sai ainihin aka sa alƙarya mubaraka, su ne a imma wanda za a je gare su, kuma aka sa ƙuran zahira, aka sa fuqaha malamai wanda suke fassara musu darussan Ahlul Bait, wanda ainihin za a ɗibi arziki. Kana tafiya ka je daga wannan faqihi zuwa wannan marji'i, kawai kana ta ɗiba arzikoki masu yawan gaske. To amma al'umma sai ta ce kai ba irbaina asfarin, suka ce sam, sai suka ɗebo su wani da wani, banu wani da wani, suka ta mulki, suka ingije Ahlul Bait can, ba su bi su ba. To ka gani ko ba ku ga wannan misalin yayi ba? To ka gani. Wato kenan ya zama cikin sauƙi yanzu kaddaran fiya sayar, wato tsakanin ka je nan ka ɗebi ilimi, ka je nan ka ɗebi ilimi cikin sauƙi, sassauƙa. Wato Allah ta'ala ya sa tsakanin imam da imam babu tazara. Duk lokacin da kake neman ka ɗebi wannan ni'ima tana nan. Amma wa'annan da suka ce ba baina asfarina, sai suka yi nesa da wa'annan, sai suka je suka ɗebo ukulin hamtin wa asirin wa shi'in min sidirin qali. Amma yanzu malam maka malam, idan ka shiga gonan nan ta Ahlul Bait malam, ai malam in ka buɗe kwandon ka irin abin da zai zubo malam ba kaɗan ba, za ka ɗibi alheri mai yawa. To za ka wannan al'umma ta ƙi ganin wannan ni'ima da aka yi mata, ta kangare ma wannan ni'ima. To sai ko Allah ta'ala ya mata sakamako irin wannan sakamakon da baya ma kowa sai wanda ya yawaita butulci. Ai maka ni'ima ka ƙi, sai ka ga irin sakamakon da ka gani. To kaɗan kenan kafin na lahira. Eh mana yanzu zaka ga mutane an yi nesa da gaskiya, amma ta alhamdulillah tana nan. Wannan ma'anawi, wannan tawili ne, kama in zai zaka ɗauki darasi daga wata magana, ko yanzu muna iya ɗaukar wannan darasin sa ba, muna iya kwatanta shi da Najeriya.
Cewa Allah ya yi ni'ima, ainihin aka zo aka shiga tinƙaho, aka sauran, sai aka shiga wahala. Duk lokacin da aka Allah ta'ala ya muku ni'ima, to godewa za ku yi, ba tinƙaho za ku yi, ku ɗora girman kai ba, ku ɗauka ko ka fi kowa ƙarfi, ku yi wannan kuwa yanzu nan shikenan sai komai ya wargaje. To kaga da lokacin da ainihin aka tazo gaba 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 gaba, duk ni'ima gashi nan, sai kuma yanzu ni'iman tana nan amma ba amfana da ita, kuma mu san ina za a ƙara ta ba. Amma aka yi shukura ga Allah, aka san daga Allah ne, aka gode, to sai Allah ta'ala ya ƙara. A cikin hadisi, Allah kan ƙyale kafirci amma baya ƙyale zalunci. Wato yakan ƙyale kafiri wanda bai yarda da Allah da ranar lahira har sai masa ni'ima, amma banda azzalumi, ko da musulmi ne shi azzalumi, saboda yaƙi a danna haƙƙin wani. Da zarar mutum ya yi zalunci, to za ka ga ko jaza'i. Amma yakan ƙyale kafiri har ya masa ni'ima. Lokacin da Saba ɗin Bilkis kafin ta gano gaskiya, ai suna bautan rana ne. Yawa cikin abubuwan da aka binciko ma ɗin, an ce an gano mabautan wata. Cikin abin da aka kan tono kamar shekaru 10 da suka wuce, an gano mabautan wata, cewa ainihin wannan hamshakin gini ne, amma ana bautan wata ne a wurin. To dacin suna bautan rana da wata da taurari ne, kuma Allah ta'ala ya musu ni'ima, ba su san gaskiya ba. To da suka ga gaskiya suka yi imani, sai Allah ya ƙara musu ni'ima. To ga dukan alamu wannan tarwatsa Saba ya zo bayan imaninsu ne, bayan imaninsu ne kuma suka ɗora butulci, to sannan sai Allah ya tarwatsa. To da a ce misali Sarauniya Bilkis ɗin nan ta yi butulci, ta ƙi ta imani, ka san da Suleiman ya mutsuke su ko? Da sai Allah ya sallada Suleiman akan sai mutsuke su. Amma da ta yi imani shikenan. Har nake cewa ina ma shugabannin duniya za su irin wannan, su lura da irin wannan, su irin na Sarauniya Bilkis wadda take da hankali da hikima, su ga cewa ni'iman da Allah ya masu daga Allah ne, su bi. In ba ka ba, wata rana ni'iman Allah na nan tafi, kamar yadda bai taɓa ƙyale wata ƙasa ba. Duk wata ƙasa da ta taso ta yi gaba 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 ba sai ta yi ƙarshen sa ba. Allah ta ce dangane da alfa amma adun fastakbaru fil ardi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Kaga a lokacin su kadai ne fawa, domin yanzu mu duk wata ƙasar da ta ce man ashaddu minna quwwa, sai wata ta ce mata a ke din. Ko America ba ta sai ta ce man ashaddu minna quwwa ba, ta san China na nan, wanda ta ainihin jirgin saman America ya je ya shiga sararin samaniyan China, suka sauko da shi ƙasa, suka kwance shi kakakaf, kowane nut sai da suka kwance su. Waɗanda suka shiga ba daga jirgi bai san ya yi batan kai kawai, sai a dawo mana da jirgin mu. China suka yi musu shu, suka ce wannan jirgin har abada ba zai tashi a China ba. In kuna so sai kun ba mu haƙuri, kun roƙi gafara, sannan ku zo ku ɗauke shi a akwati, ku je can ku haɗa Amerika. Suka dunga ɓaɓatu, ƙarshe dole sai da suka ce to muna neman afuwa, sannan aka ce ku zo ku ɗauki akwati. Suka ɗauka akwati suka can Amerika ku haɗa. Da aka ake bai sai su Amerika bai sai su ce man ashaddu minna quwwa ba. Yan China kullun China sukan ce musu in kuka yi mana gigi za mu jera muku sojoji wanda yake goshinsu na Washington, jelansu na Pekin, kuma za su gaya musu ne su kura musu ido haka. Su wannan Hong Kong, Birtaniya lokacin Thatcher suna son su China suka ce Hong Kong kasan su ne, su kawai Ingilishi su fita kawai. To sai China suna ce a kasan yanzu ka sami da za mu bar muku Hong Kong da sharaɗin za ku bar dimokuraɗiyya da jari hujja a nan kaza kaza. Sai kawai Deng Xiaoping ya kura mata ido ce ko ku fita ko mu fitar da ku da ƙarfin tsiya. Sai da ta faɗi birgija ta ce aka ce mene, ta ce ya ruɗa mini. Ta yadda ta ga idon shi da gaske ce ko ku fita ko mu fitar da ku da ƙarfin tsiya. To kaga do'inin ƙasashen yamma ba su isa su ce man ashaddu minna quwwa ba, amma kaga ada suka faɗa sai Allah ta'ala ya mazzaka su, yanzu sai dai kangayen su, stadium ɗinsu da hamshakan gine-ginen su an gama.
To daula in kaga daula ainihin ta koma ga Allah, in ba haka ba ƙarshen sa ba. Ina fata an gane. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. To kaga an komo maganar farko. Tun farkon maganar surar nan me take cewa? Komai na Allah ne. Komai na Allah ne. Hatta kissan Dawud da Suleiman wannan a wannan babin ne. Allah ke da komai, shi yasa ma ya ba Dawud da Suleiman. Allah ke da komai, shi yasa ya yake azurta Asaba, shi kuma ya ƙwace daga Saba. To dan sai Allah ta ake ce to an koma maganar farko. To ka ce musu ya kai wannan manzo, ku kira waɗanda kuke rayawa ba Allah ba. Ba kun ce wani na da iko banda Allah ba? To ku ce kira wannan kowaye shi. La yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. Ba su mallaki ko kamar ƙwayan zarra ba a sama ko ƙasa. Ko kamar ƙwayan zarra wani ko da ɗan ƙwaron wani abu ne ba mulkin kowa ba ne. Don komi da komi a sama da ƙasa na wane ne? To ka gani ba wani wanda ya mallaki komi ko waye shi a sama ko a ƙasa. Wa ma lahum fihi ma min shirk, kuma ba su yi tarayya da a ciki ba, ba su yi tarayya da wanda yake da shi. Sai ka ce eh to Allah ne mallaka, amma da mu da Allah ne. Akwai wannan ba shi ba wanda zai ce da Allah da shi ne suka mallaka. Allah kaɗai mallaki komai, ko ƙwayan zarra wani bai mallaka ba a sama ko ƙasa. Wa ma lahu minhum min zahir, ba shi kuma da ainihin mai taimakon sa daga cikin su. To ta yi kace eh na Allah ne, to amma ai mutane ne suka taimaka mishi ya zama yake da wayannan abubuwa. Haka ne? A ina a cikin sama da ƙasa Allah ba shi da abokin tarayya, ba shi da mataimaki. Ka san kana iya yana iya zama ba da kai da mutum kuka mallaka ba. Alal misali kai ne kai ka kafa kamfani da kuɗin ka, jarin kai, sai kamfani ya haɓaka kuma jarin ka ne kai kaɗai, 100% jarin ka. Jari nawa ne naka? To sun manaja management da ma'aikata ba su taimake ka ba? Tun inda ga manaja ya maka sabotage da ainihin business din ya gurgunce ko? To kaga sun taimake ka ke. Kaga in ka shiga tinkawo management ma suna ce eh to kar ka manta inda ba dun mu ba. Manaja sai ce in ba dun ni gwanin management ba ne. In ka ce ba haka ba, ɗauko wanda bai iya management ba ka gani in bai wargaza maka kamfani ko ba haka ba. To kaga mataimakin shi kenan. To Allah ta'ala akwai wanda zai mishi tinkawo ya ce eh to saboda kasa dai mun ji naka ne komai da giji, amma mu ne muka taimaka muke riƙe taurari, in ba gaba da sun bado. Akwai ko muke hura iska da ba naka ba zai buga ba, ko muke saukar da ruwa, ko muke taskace shi a ƙasa, ko muke datse shi ya zama bai ɓarna ba. Akwai wani bai da mataimaki. To amma ka ga wani mutum ya san haka amma ya je wajen wani yana nema. Ga wanda yake komi nasa ne shi kadai shi ke tasarrufi a ikonsa yadda ya ga dama, amma mutum ya je wajen wani yana nema. Kaga in kana neman komai kake nema wajen waye kamata ka nema? In ka gana ake ce masu to ku kira wanda ba Allah ba, wanda kuke cewa suna da iko, ba su mallaki komai ba a sama ko ƙasa, kun ba su yi tarayya da Allah ba a mulkin wani abu a sama da ƙasa, kun ba su taimaki Allah ko suwaye su. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adina la. To ceto ba ta amfani a wajen shi, shi Allah kenan, sai ga wanda ya mai izini. Ba wani ne yakan zo ce Allah kai ma wani kaza ba. Muna batun iso, ina jin ko a karatun Nahjul Balaga ina shekaran jiya muke batun ainihin inda Annabi yake cewa Allah ta'ala ba shi da hajim, yawa ya sa ba shi da hajim, ba shi da shafi, yawa. Eh, a Nahjul Balaga ne shekaran jiya muke cewa ba shi da dan iso wanda zai iso, ba shi da kuma wanda zai cece ya cece ka a wurinsa. To nan sai Allah ta'ala ya nuna haka nan cewa ba shi da Wala ceto ba ta amfani a wurinsa sai ga wanda ya mai izini. Wanda yake nufin ashe ana ceto, ko ba lura ba, amma wa ke ceto? Wanda Allah ya mai izini. Yawa, wani na iya tambayan Allah ya baka, amma shi wannan ɗin nan sai idan Allah ne ya ba shi daman yi wannan ceto. Saboda haka ceto ba zai yi ba sai bayan izinin Allah. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhni. Wani bai sai ya nemi ceto a wajen Allah ba sai da izinin Allah. Kaga na'am, su wa'annan mutane suna rayawan cewa gumakan suna ceto wajen Allah. To na'am, ana ceto wajen Allah, amma wa ke ceto wajen Allah? Ku gaya mini, wanda Allah ya bashi izinin ya ceto. Yawa, to ku kawo mana sultani da ya nuna cewa gumakan nan Allah ya ba su izinin su ceto. Akwai? Babu. Hatta idza fuzza an qulubihim qalu ma za qala rabbukum. Har yayin da aka yaye tsoro, wannan kuma wace hikima, fuzzi'a an qulubihim daga faza, faza shine firgici. Fuzzi'a an yaye firgici yake nufi, ba an firgitar ba. Fuzzi'a an qulubihim yani an cire tsoro daga cikin zuciyarsu. Qalu ma za qala rabbukum. A wannan jumla yana cewa ainihin masu fassara suna da sharhi daban-daban a wannan jumla. Ma yi ma'anan fuzzi'a an qulubi? Fuzzi'a an fassara shi da zuhibal faz'u, shine fuzzi'a, an cire tsoro ma. Kai da Hausa ba za mu iya fassara shi kai tsaye haka nan ba, domin muka ce firgici, in aka ce an firgitar da shi, kaga an firgita shi ne. To ya za a yi kalmar firgicin a juya ta sai ma'anan cire firgici? Za ta juru? In an ce an firgitar da ko an zai da ka ji juya firgici dai duk zai juya maka akan an firgitar. To wannan ko an ce an cire firgicin ne, amma sai aka amfani da kalmar faza, aka ce fuzzi'a, zuhibal fazu. To da tashdid kenan in an ce fuzzi'a. To masu fassara suna ba da fassara daban-daban, duk magana ce abin nan rufaffiya sosai. Su wane ne wa'annan wanda ake ɗebe tsoro a zuciyarsu sannan su ce ƙalu ma za ƙala rabbukum? Sai ce amma wala Allah ma'anan da ya fi cewa Allah subhanahu wata'ala in yayi magana ko yayi wahayi da wannan da wani abu, abun abota sama sukan ji tsoro da mala'iku. To idan Allah subhanahu wataala ya gama zancensa da wahayinsa, sai a cire masa tsoro ɗin. Sannan a yayin nan ne sai ma'abota sama su yi tambaya, su ce mai Ubangiji ya faɗa ne? Sai mala'iku makusanta su ce ya maganan alhaq ya faɗa, wa huwa al-aliyyul kabir. Wala Allah wannan shine fassara mafi kyau. Bari ga yadda ya fassara shi a nan. Fuzzi an qulubihim yani yatarabbasuna faz'ina hatta idza kashafa al-faz'u fi an qulubihim wa qura'a 'ala al-bina'i lil fa'il qalu qala ba'dhum li ba'd madha qala rabbukum qalu al-haqqu huwa. Tafsirin Qummi yayin wannan fasara. A tafsirin Qummi daga Imam Baqir alayhi salam ya ce wa dhalika anna ahla samawati lam yasma'u wahayan fi ma baina an yub'atha Isa ko an yub'atha Isa ibn Maryam ne ila an bu'itha Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi. Falamma ba'atha Allahu Jibril ila Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, sami'a ahlu samawati sawtu wahyi al-Qur'an ka waqi al-hadid ala safa fasa'iq ahlu samawati. Falamma furiga min al-wahyi in hadara Jibril kullama marra bi ahli samai فزع عن قلوبهم يقول كشف عن قلوبهم فقال بعضهم لبعض ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. To wannan kamar fasarar nan da ya bayar a nan shine nan ya kawo shi a bisa ruwaya daga Imam Ja'far Sadiq, amma yadda ya ce shine an daɗe a sama ba a ji wahayi ba tun bayan Isa alaihi salam ba wahayi, sai lokacin da aka aiko wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam Sai suka ji wahayi, duk ma'abuta sama, ma'ana mala'iku ke, duk suka firgice. To sannan a yayin da Jibril yake saukowa da wahayi, in an sai a cire masu firgicin, a ce sannan sai su tambayi junan su menene, sai a ce ai Allah ya aiko annabin ƙarshe. Ce to ai mun ji sama ta canza, daban da su je wahayi an dare. To wannan ma'ana ce wanda ma'ana ne game da hada idza ku zai an qulubihim, an fasara da cewa an ɗebe tsoro daga zukatan suwa ne mutane, sai aka ce a mala'iku su a ina mala'iku a sama yayin da suka ji tsoron saukan wahayi, aka cire musu tsoron, sannan sai suke tambayin junansu, aka ce ai an yi aike ne zuwa ga annabin ƙarshe. To kuma abin sani ne cewa aljannu su ma sun firgice yayin da aka saukar da wahayi, suka ga su kuma sama da ƙasa sun canza. A ainihin shedanun da duk suka tashi sai a bankaɗo su. To har suka yi kiran suka ce wakai can su, wakai can su me ke faruwa ne? Sannan suka kira shugaban suka ce ya sai duhun wa ya maulahu, suka kira shi haka, suka je ce menene? Sun ji headquarters sai ya ce, suka ce sama ta rikice, ba dama wani Hausa mu sai a bankaɗo shi ko ina, sai ce a ɗebo man ƙasan kowane gari. To sannan aka ɗebo ƙasan kowane gari, in ya sansana sai ce ba nan ba ne, an ba sai da aka kawo mashi na Maka yana sansana ce nan ne, wani abu na faruwa, ku tashi mace. To sai suka bi shi sai ya zo ya ga duk an katange Makka ɗin kun ba a shiga. To sai ya koma ya shiga, ya zama ya zama tsuntsu, ya zo zai kurɗa, sai mala'ika Jibril ya ce dawo maki. To sai ce aha Jibril, ya me ke faruwa ne? Ya ce annabin ƙarshe ne aka aiko. Ya ce an mashi aike ne? Ya ce yayi. Ya ce Jibril ka gaya min gaskiya, ina da rabo akan wannan manzon? Ya ce baka da rabo. Al'ummansa ba? Ya ce baka da rabo matukan yana nan. Ya ce in ya mutu ba? Ya ce kana iya ɗiba min za ka ɗiba. Ya ce to zan jira. To ka gani, to kaga ko ainihin saukan wahayi ya canza sama da ƙasa. To ko su iblisai lokacin sai bayan da daga ba suka gano abin da ya faru ne suka ce a ce an yi wahayi. To ka gani. To amma mala'iku ne masu cewa ma za qala rabbukum, qalu al-haq, wato wa'in suka tambayi juna kenan me ubangijin ku ya faɗi, suka ce qalu al-haq wa huwa al-aliyyul kabir. Shine maɗaukaki kuma babba. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi, wato mun kuma har wala kan wannan magana da ba ana nuna cewa Allah ya mallaki komai ba. To ka tambaye su, ka tambaye su in yanzu ba cewa Allah ya mallaki komai da komai din na Allah ne a sama da ƙasa. To wa ke azurta ku daga sama da ƙasa? Tambaye su su wa'annan da suke rayan wani na azurta. Yanzu ka tambayi mutane wa ke azurta mai za su ce? Tambayi ordinary mutane ko da ba musulmi ba ne, ka ce wa ke azurta, wa ke saukar da arziki sama da ƙasa, ba za su ce ne, ba su iya cewa kuma ba su arziki wa ke azurtawa ke ba da arziki a sama da ƙasa. Su shiru su ce ai ka riga ka ruɗa mu tun da ka ce har da sama, amma ka ce a ƙasa ne kawai, kila mu ce ai manya na raba, amma ka ce da sama. Sun ce to mu ce da sama, wa ke azurtawa a ƙasa? Za su yi shiru ce gaskiya ba, gaskiya magana fa lalle ko mun ce wani na bayarwa mun san kai Allah ne dai kawai. Ko su abin da su ce maka kenan. Wato nan ya ce ainihin ansa ya zo, ba a ce musu, ba a ce sai ƙulo na sai ƙulo na laba a wa'in wurare. In ce ko in ka ce musu man rabbus samawati wal ard, sai ƙulo na la. In ka tambaye su wai halicci sammai da ƙasa, su ce maka Allah. Za ka ce wai halicci, za su ce maka. So fa kamar da yawa an tambaye su waye halitta duk suna cewa Allah ne, amma wannan arziki ake tambaya. Ka san dan adam yana iya yarda Allah ya halitta, to amma kuma yana iya cewa ba Allah ke arzuta azurtawa ba. To Allah ya halitta, saboda haka abin da ya halitta na wane ne? Ka san me zai ce? Zai ce na Allah ne. To wa ke bayarwa kenan? Kila kafin ya yarda Allah ne sai ya ɗan yi tunani. To nan da ya ansa ya zo qul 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 man yarzuqukum minas samawati wal ardi, sai an ya zo qulillah, kace musu Allah ne. Nan mai shari'a yana cewa tambaya da amsa duk sun zo daga wajen Annabi sallallahu alaihi wa, saboda babu saɓani tsakanin mai tambayan shine Annabi, shi don Annabi aka ce tambaya, ba an ce kul ba man yarzuqukum, kai wannan Annabi ka tambaye su ka ce man yarzuqukum minas samawati wal ard, sai aka ce ka ce qulillah, ka ce Allah ne. To dalilin ne yasa an san ya zo saboda ainihin su kansu da aka tambaya din ne ya ce as-sa'il wal mas'ul, babu la khilafa bayna as-sa'il wal mas'ul, ba bambanci tsakanin mai tambayan Annabi kenan da mas'ulina su ne mushrikai. Ala anna Allah wahdahu huwa al-khaliqur arzaqa wa murtaziq wa murtaziqa. Babu bambanci akan tsakaninsu akan cewa waye halicci arzikoki. Alal misali, daga cikin jimlar arziki akwai ruwa, ko akwai tsiro da tsiro, ko to wane ne halicci arziki duk? To waye halicci masu ba da arziki, masu raba arziki? Wa alaihi fa yajibu an yakuna al-ilahu ilahan wahidan fi dhatihi wa sifatihi. Akan wannan za a yi fahimtar to Ubangiji ɗaya ne wanda yake a zatin sa, sifansa shi ɗaya ne, tunda shi ke azurtawa, shi ne shi, tunda shi ke yi halicci arziki. Za ka tambaye su waye halicci arziki, hatta wanda yake bizna ƙasa, wane ne ya halicci arzikin da ke yake saukowa daga sama? Kun san farkon surar nan ya faɗi cewa sanin Allah ya san abin da ke saukowa daga sama, da abin da ke kuɗewa cikin ƙasa, da abin da ke fitowa daga ƙasa ɗin, da abin da ke hawa sama ɗin, duka na sani. Ya yana da cikakken ilimi dangane da wani cikin abubuwan da ke kuɗewa a ƙasa, muka ce da abubuwan da muka sassaka a ƙasa, kamar iri da muka sassaka, har da ma mutane da muka sassaka, da abin da ke fitowa daga ƙasa ɗin na arzikoki, tsire-tsire da ke fitowa, har da ma ma'adinai da ake fito da su daga ƙasa. To in ka tambaye su to wane ne ya samar da arziki, waye halicci arziki, ba za su ce, za su ce maka Allah ne, tunda halitta sun san Allah ke kwanta da shi. To ina zaka ce to wa ke rabawa? To ka riga ka ɗaure su tunda ka ce wa ya halitta. Kila in ka ce wa ke azurtawa, kila nan da nan butule ce maka wasu ke bayarwa. To amma ka ce wa yayi arzikin, to ka sa shi tunani, waye halicci arzikin? Sai shi. To wa ke rabawa kenan? Ka san wa zai ce? Zai ce maka Allah ne, saboda ya san lalle Allah ke raba. Saboda to shi ma wanda in ya ce wane ne ke raba, to shi waye wane din? Yana rabawa da menene? Da hankalinsa ne? Ko in ya rasa hankali ma zai iya rabawa? Da hannunsa ne? Ko in ya rasa hannu ma zai mika? Da fahimtarsa ne? Ko in ya rasa fahimta ma zai mika? Ko in ma ba shi ma duk da haka zai bayar? To zai ce a lalle Allah ne ya samar da shi. To shi ya sama mashi hankali? Sai ce eh lalle shi ya ba shi hankali. Aha, ashe wa ke bayarwa kenan? Wa ke bayarwa kenan? To shi ne kawai zance ya kare. Wa huwa al-aliyul kabir, shine daukakakke na cikon ayan bayan na kawo. Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. To tunda yanzu kun itirafi, ka san in ka kama mutum ka cafke shi, mun ce muku Allah ke da komi, shi ke ba da komi, ku ko kuna jayayya, kuna ganin wani na da wani iko. Muka ce a Allah ne yake da komi, wa'annan ba su mallaki ko ƙwayan zarra ba, kuma ba su yi tarayya da Allah a mallakan komi ba, kuma ba su taimaki Allah akan samun komi ba. Saboda haka komi da komi nawa ne ne? Suka yi shiru suka ce to na Allah ne. Muka ce to wa ke raba arziki kenan? Suka yi shiru suka ce Allah ne. To Yanzu gashi mun ce to tunda haka nan ne wajen Allah za a nema, ko kuma kun ce wajen wani Allah za a nema. To yanzu idan a ba da ansa ne kai tsaye, da mu da kowaye akan shirya waye ɓatacce? Kasan za su mututtuke ko? Sai to tun da iyaye da kakanni ba mu taɓa sanin an ci haka ba, kuna kan bata ne. Sosai ba faɗi haka nan ba, ba ce antum adalla zara ba, sai aka ce wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. To ɗayan biyu, ko mu ko ku, ɗayan mu na shirya, ɗayan mu na kan bata. Imma mu ne a shirya ko a bata, ko ku ne a shirya mu ne a bata. To kaga wannan ya fi sa mutum ya tunani. An sa shi a matsayin da ba a ce mashi kai batacce ba ne, an ce maka kai batacce ne ai ba ya saurare ka ba. Ka ce da ni da kai ɗayan mu batacce ne, ɗaya shiryayi. Zai shi to ai ni ne akan shirya, kai ne akan bata. Sai ce to ni dai na ce Allah ke ya shi arziki, shi ko ke rabawa. Ni kuma na ce wajen Allah zan ne, kai ko na kana roƙon wani ne ba Allah. To in kana shirya ni ina bata. To ka san zai shiru ko? Yanzu ya gane waye akan shirya kenan. Ban zo da plus ɗin ruwa ba. Da yake na saba da azumi, sai na ɗauka ina azumi ne, ina ta jin kishi. To kaga wannan in mutum zai sa tunani saboda Allah, tsakani da Allah, baka ce mishi kai akan bata kake ba, kai kana roƙon wani Allah ya baka. To wannan kar ku ce ana magana da Larabawan jahiliya masu bautan gumaka. Kama kullum ana ta karatu sai mutum gashi mutumin yanzu yana nan ba abin da ya raba shi da laraban jahiliya, amma yana ganin wai shi lafiya. Amma ya ma laraban jahiliya dariya, alhali irin su ɗaya. Ku lura da mutanen yanzu da yawa, da yawan mutane ba su neman arziki wajen Allah, suna nema wajen wani. Da yawan mutane ba su neman mulki wajen Allah, suna nema wajen wani. Sun ɗauka wani ne ke bayarwa, kuma haka nan suna itikadin wannan. Shi yasa kan ga yan zaɓe ya kusa, kaga jarirai na ɓacewa, ana tsaface tsaface. Shedan yayi wahayi, ya ce an gutsar kan jariri, an yi kaza an yi kaza, za a samu mulki, za a zama gwamna, za a zama shugaban ƙasa, za a zama minista. Su ne su cin naman kura. Da menene a sami fatan mene da mene na damisa ne. Duk wannan aikin banza da wofi ba zai baka komi ba. Amma zuciyarsu ya sawwala musu cewa mulkin nan ba a samu, wai akwai wani wahayin shedan cewa wai duniya kayan shedanci. Wallahi ƙarya ne. Duniya sama da ƙasa na waye? Yawwa, lalle shi dan bai da kaso a ciki, bai tarayya da Allah ba, bai kuma taimaki Allah wajen samar da shi ba. Wai suna cewa duniya kayan shedan ce, sai ka kauce kake samu. Sau suna ce bayan za a ka samu duniya in baka kauce. Sun ɗau sawa ce wahayin shedan sai sawwala musu cewa sai an bauɗe ake samun duniya. Har da wani karin magana, mutum ya sha gwanda bai ratsa daji ba. Ya sha gwandan daji. Akwai wata, ban san yanzu ko ana samun gwandan daji a daji ɗin, ba su shuka shi a gida. Mutum ya sha gwanda bai ratsa daji ba, wai sai ka ɗan kauce sannan sai ka samu, sai a kauce. To lallai wannan wahayin shedan ne. Sai mu tambaye ku, to ku kaushawa, mu tambaye ku waye halicci sama da ƙasa? Me za su ce? Wake da komai da komai a sama da ƙasa? Wake za su ce? Allah. To tun da Allah shi halicci komai kuma komai nasa ne, ya za a yi wani ya baka? To wani kuma wanda ya butulce ma Allah, maƙiyin Allah, wanda Allah ya tsine masa, sai ya baka. Duniya ba kayan shedan bace, kayan Allah ne. San cewa eh to amma duniya mai kyau kake nufi, in lalataccen duniya ne ba, ai su suna son su bauɗe ne, ba suna son su bi Allah ba. Ko ka bauɗe baka bi Allah ba, Allah ke azurta ka, sai dai zai kama ka.
Sai dai zai kama ka. Amma Allah ke azurtawa, shi dan bai azurta da kuska da komi, ko ka bi shi ba zai iya baka komi ba. To na'am, kuma akwai wani wahayin shi dan har wala yau, wai in ka tsokani Allah sai ya sakar maka. Yau suna cewa haka nan, saboda ka sai su tsokani Allah, wai in ka tsokani Allah sai ya sakar maka duniya. Saboda ka sukan tsokani Allah. Ta haka nan zaka ga an kan ce akwai wanda nake ban labarin wai wani ya tambaye shi a Makka cewa wai ina maganin nan da ake haɗawa, haɗa da najasan ɗan adam aje a wurga maka Ka'aba. So dai ana tsawafi sai a ga kawai Ka'aba an kazanta ta da bayan gida. Wani zai fi ido ya je da bayan gida sai ya wurga mata a jikin labule din, sai kaga bayan gidan bil adama sosai wani ya waƙa, wai ya tsokani Allah. Tun da ɗakinsa ne mai tsarki, to ya wurga bayan gida sai Allah ya saka mashi sai ya dukiya. To kuma har suna zuwa shi ma an ce wai sukan ma wani nau'i da suna yin luwaɗi suna kallon Ka'aba. Wai sun tsokani Allah, in suka dawo sai ba su komi, sai saka musu. To shi ma wahayin shi ɗin ne. Baya da za ka don kai tsokani Allah sai saka maka. Kai yanzu in tambaye ka, in na zo gidanka ina neman wani abu sai na ɗauki kogi na fasa maka gilas ɗin windo, sai ka ce wa ya fasa gilas ɗin nan a bashi kuɗi ya tafi? Tambaya nake yi. To ya za a kake tunanin zaka tsokani Allah, Allah ya saka maka duniya? Wallahi ƙarya kake. Ta haka nan irin wannan tsokanan Allah din ne sukan ma alƙur'ani. Ga wani duk ana haya haya za a wani zai kona alƙur'ani ba, har ma an ce wasu sun kona rannan. Wasu ba shi wanda ya ce zai kona din da sun farko shi bai kona ba, amma akwai wasu gungun mutane da suka je su kofan White House suka kona. Akwai wasu fastoci guda uku su ma da suka yi bikin kona alƙur'ani din a ranar Asabar. Sai kake ji ana ta magana ko ina dangane da. To yanzu su wayannan sai su sami duniya kenan ko tun da sun tsokana Allah sun kona alƙur'ani. Abin takeici zaka ga a tsakanin musulmi akwai wanda a shi dan ke masa wayan haka nan su walakanta alƙur'ani sai su sami dukiya. An taɓa yin wani mai kuɗi da ya mutu, aka je bizne shi, ƙasa ta ƙi karɓan shi, in an rufe sai bulus. To sannan suka je ana binciken gidan shi, sai aka ce akwai wani ɗaki dai da baya barin kowa shiga, sai aka balle, sai aka ga matsayin na tsugunawa. Ya raba alkur'ani biyu na inda yake sa kafa, izifi 30 nan, izifi 30 nan, in zai bayan gida sai ya taka izifofin sannan ya bayan gida. Shi kuma ya imani wannan ne ya sa ya arziki. To ko da bai yi wannan ba zai arziki, ba wannan ne kuma ya bashi arziki. Wannan dai abin da yi zai gamu da Allah. Ya za a yi kai tunanin cewa wai za ka tsokani Allah ya saka maka duniya? Alhali wasu waɗanda suka mamallaki duniya ɗin na wanda aka yi musu istidraji, an ce suna kankan da kai ne. Alal misali akwai kisan cewa wai Bawa Jan Gwarzo, ban san ko da gaske ba ne, wai Bawa Jan Gwarzo ya ta addu'a ne yana Allah kai kai duniya kace baka son ta ni ka bani, to sai Allah ya bashi. To wallahu alam ko da gaske ne, oho dai. Haka nan kuma suna cewa Fir'auna shi kuma yana yin tawalu, wai ya kasance shi in zai ci abinci sai ya kai ƙofar gidansa, in an ci abin da ya rage ake kawo masa ya ci, sai Allah ya saka mashi duniya. Kaga wayannan mutane ne da suka yi mulki ba a tafarkin Ubangiji ba, amma kuma sun sami duniya. To mu a wurin mu ko da Fir'auna ne ko Hamana ko Namarudu, Allah ne ya bashi mulki, don Allah ne malikal mulk. Amma mulki da arziki Allah yana ba wanda yake so da wanda baya so. Addini ko sai wanda yake so. Allah baya ba da addini sai ga wanda yake so. Saboda haka don Allah ya baka mulki ko ya baka arziki ba alama ce ta cewa yana son ka ba, yana gwada ka ne. In ya baka dukiya kai shukura, to sai ka sami lada. In ya baka mulki kai shukura, sai ka sami lada. In ya baka mulki ko dukiya ko ɗayan biyun ko duka biyu, kai butulci, sai ya gasa ka wuta. Illa iyaka. Amma ka ce man wai zaka tsokani Allah ko ya baka dukiya ko zaka nema wajen shi dan ya baka ko dukiya ko mulki, wannan kana ruɗan kanka ne kawai. Za ga imanin su kamar irin nau'in can ne da suke tsammanin wani Allah na da iko, wani Allah bai da iko kan komai. Yawa.
To wannan kalmar wa inna iyyakum aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin gayan misali ne. Yanzu abin da nake faɗin nan ma ina iya gaya ma masu tsammanin za su sami Allah su sami mulki ko dukiya, sai in ce muku to ni yanzu mun gaya muku cewa ba haka ba ne. To wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin, mu mun ce Allah ke da komi kuma shi ke bayarwa, ku kuma kuna ganin in kuka saba masa zai ba ku, mun ce ƙarya ne. To ko in kuna kan shirya mu mun bace. In ko muna in abin da muke faɗi daidai ne ko to kun yi ku tabbatar cewa ku ne batattu, bata ne mabayyani. Kada shedan ya ruɗe ka kan cewa za ka samu mulki in ka saba ma Allah. Na tabbatar in kai ne aka ce za a yi maka haka nan ba za ka saki duniyan. In da gaske ne, in gwamna in wai zai wuce ka sami dutse ka mangara ma motarsa ka fasa, ka ce a ce menene, ka ce ina son ka bani kuɗi ne, ana tsokane ka, sai ya baka. Kai rashin da'a amma sai a baka. Kai yanzu aka mishi da'a, to Allah ne za ka yi ma wannan, kai tsammanin ya baka, me ka ɗauki Allah ɗin? Yake wayoyin shaidan iri iri, sai ya kitsa mutum mummuna abu sai ga kaman daidai. To qul la tus'aluna amma ajramna wala nas'alu amma ta'malun. To kace ya kai wannan manzo, ba za a tambaye ku ba dangane da laifin laifukan. Kaga wannan akwai hiwar mai ban sha'awa ga masu hankali. Wannan magana ce annabi yake ake ga masa, Allah ta ita ala ki ga ma annabin sai ya faɗa mu wayannan mutane. Bayan ya ce da ni da ku ɗayan mu na shirya ko yana bata. Kaga mutum yana tunani sai tunani kai to waye akan shiryan ku, ya lura da annabi da abin da annabi yake da wanda suke tare da shi, ya dubi kansa, ya zama madubin ganin kansa, ya ga waye shi daidai waye bata ce. To sun ce annabi abin da yake ba daidai ba ne, yana yanke zumunci, yana lalata gari. To gobe kiyama tun da mu mun yanke zumunci ne, mun zo da abin da yake ba daidai ba, muna zagin sahabbai. To gobe kiyama la tus'aluna amma ajramna, ba za ta tambaye ku dangane da laifukan da muka yi ba. Kai da baka yi laifi ba, ka sadar da zumunci, ka bi iyayen gijinka da ka gagada iyaye da kakanni, ka bi kai da'a ga ubanka da uwarka yadda ake, kai al'adun garinku, kai tsaface tsafacen ka, kai sauransu, kai sauransu. To ni kuma duk na saba ma dangi, na zo na ce Allah ɗaya, duk na lalata zumunci. To gobe kiyama in muka je, ni ina laifin kaina, na saba zumunci, na tashi na zo da maganan Allah ɗaya. Kai kuma da kai daidai ka ce yan giji da yawa ne, kai ka bi ubanka da uwarka, kai kuma kai kuma abin da kai naka. To la tusaluna amma ajramna, laifukan da muka yi ba za a tambaye ku ba, ba sun ce jarima yake yi ba, to za a tambaye ku dan amma ajrama wala nusalu amma ta'malun, ko mu kuma za ta tambaye dangane da kuke aikata, a ce me yasa kuka yi kaza, mu a tambaye kowa zai ansa aikin da yayi ne. To ka gani yaya? To ba sai ku ƙyale mu ba, kamata ya ce ku ce to shikenan ku yi naku mai namu, sai a tafi akan. Amma wai sai mu bari, ko ba ka lura, wai sai mu bari mu, ko ba lura da wannan maganan ba. Wai shi annabi ya saba zumunci ne, wai sai ya daina yin wannan kira. Shi to me ya laifin kira? Ka saba zumunci, ka zo mana da abin da ba mu sani ba, iyaye da kakanni ba haka ake ba. Ko ba lura ba? Ya zo da shi a to ya bai. To shi ne ce to in laifi ne, ai ba za a tambaye ka dangane da laifin da na yi ba, kai ba kai laifin ba, ba shikenan ka huta ba. Kai wanda ka gada wajen ubanka, ba na zage ka ba ne ba. To shikenan lafiya lau, ni kuma na zo da sabon abu daga wajen Allah. To yanzu kowa ya nasa, gobe kiyama lafiya lau, kowa sai a zo da shi a ce laifinsa za a yi mashi horo a kai, wanda ya kyau kuma a bashi lada, ko ba haka ba ne?
A yi demokuraɗiyya mana, kowa ya nasa. Sai su ce a kai ba su yadda ba wannan, kar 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 ku yi. Qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqqi wa huwa al-fattahul alim. To ka ce da su kuma Allah ne zai tara tsakanin mu da ku gobe kiyama. Nan muna zaune kowa yana aiki daban-daban, to amma gobe kiyama Allah zai tara mu waje ɗaya, sannan ya buɗe tsakanin mu da gaskiya. Hukunci kenan, shine ma'anan buɗe nan. Sai hukunci tsakaninmu da gaskiya, don Allah baya zalunci. Wa huwa al-fattahul alim, shine mai hukunci daga gaskiya, kuma alim ya san abin da kowa ya aikata. Saboda haka in abin da muke aikatawa ba daidai ba ne, Allah ya sani. In daidai ne, Allah ya sani. Inda kuke aikatawa ba daidai ba ne, Allah ya sani. In daidai ne, Allah ya sani. To gobe kiyama aka tara mu, kowa sai a ce ga abin da kai, ga daidai, ga ba daidai ba. To kaga da za a ɗauki wannan, ai kaga ba rigima. To me na bari sai an gama da su, wallahi in ba ku gama da su ba za a zauna da sai an kawo kashe su a kore su a gurin. To kaga mu kaga alaman ba su da gaskiya kenan ko? Yawwa, kaga shi annabi bai ce ku fita garin ku ba, ku ba mu garin. Ya ce musu lakum dinukum waliya dini, addini na nawa gashi ina kira ku ma ko ga naku, ina nuna ku ni a ga fahimta ta wanda nake yi ne dai kun ci aka bo sai in bari don a zauna lafiya. In ba ka ba za a kore ni daga garin ko a raba ni da rai. Sai shi to menene matsala? In ba daidai ba ne laifi ne, waye laifin? Ni ne laifi na. In muka je lahira wa zai ɗauki laifin da na yi? Ni kaina. To menene na ku na cewa za ku kore ni ko za ku kashe ni? Sai in bari. Ka san mutane zai shiru ce wallahi mutumin ne ya yi magana. Sai dai abin da baya wanda baya son gaskiya. To insha Allah mun koro karatu, lokaci kuma na kurewa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم طبنا، اللهم ارحمنا، اللهم ثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك.